Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana na duniya baki ɗaya, musamman Najeriya da Nijar da sauran gurare. Assalamu alaikum. Wani ɗan tsokaci na zo da shi takaitacce na wani abubuwa da na ga suna yawo tsakanin 'yan Najeriya da kuma mutanenmu na Nijar. Tsakani da Allah, duka ɗan Najeriya da zaka ga yana zagin mutumin Nijar, to baya yawo, kuma koda yana yawo baya zama da mutanen Nijar, bai san su wane ne su ba. Haka duk ɗan Nijar ɗin da kaga yana zagin ɗan Najeriya, to shi ma bai bayya yawo, yawanci a Nijar ɗin kawai yake rayuwar shi, baya yawo yana haɗuwa da 'yan Najeriya ya zauna da su ya ga yaya suke. Ni a fahimta ta, Najeriya da Nijar wallahi abu guda ɗaya ke, abu ɗaya ne. Yayin da nake Nijar lakadan lafiya lau nake ji na a natsuwa cikin salama kamar ina Najeriya, kai fiye da haka ma. Saboda ni na san 'yan Nijar, na yi mu'amala da 'yan Nijar, na yi yawo a Nijar jiha-jiha, na je daban-daban daban-daban. Na ga karamcin 'yan Nijar. Farkon zuwa na Nijar, Niamey na fara sauka, na ga yadda aka karrama ni. Akwai mutanen da dama da ba zan manta da su a rayuwata ba saboda yanayin da suka karrama ni, kuma har gobe suna karrama ni, suna aiko min da kyaututtuka da sauransu. Kai ballantana a ce ina can. Na rantse da girma Allah, ɗan Nijar ni idan ban gode masa ba, in ban yaba masa ba, to ba zan taɓa kushe ba kuma ba zan bari a kushe shi ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, mutanenmu na Najeriya da mutanenmu na Nijar, dan Allah mu tsayar da wannan zage-zagen da muke, ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Saboda dukkanin ƙasashen nan da suka kewaye Najeriya, babu ƙasar da take da kusanci da Nijar, ba wata ƙasa da take da kusanci da Najeriya kamar Nijar. Haka su ma Nijar ba su da ƙasar da take da kusanci da su ta kusa kamar Najeriya. Saboda haka abu guda ɗaya ne. Akwai gidan da idan ka je, akwai gidajen da suke gefe-gefen boda wanda kwata ce kawai ta raba, in ka tsallako nan Nijar, in ka tsallaka can Najeriya. To a gani na ban ga abokanan zage-zage ba ko ciwa juna mutunci. Kowa yana da rana ga ɗan uwan shi. Da Allah mu ajiye wannan abin da ake yi, bai kamata ba. Saboda ni ina zuwa Nijar, na san 'yan Nijar, na san mutanen Nijar suna da karamci 100%. Haka mu ma 'yan Najeriya muna karrama 'yan Nijar, musamman mu da muka je muka ga yaya suke rayuwarsu, ya suke karɓar baƙo idan ya zo. Da Allah mu daina wannan zage-zagen, ba shi da amfani. Assalamu alaikum, ina mana fatan alheri. Nijar, Najeriya, masoya juna. Salawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kowa da kowa barka da azumi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma mu kenan, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya. Ina so in ɗan yi jan hankali ne akan 'yan uwana na Nijar da Najeriya. Abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, saboda an ce in ka san farkon rigima baka san ƙarshen ta ba. Wallahi, although ban san waye fara yin zagi ko wani ba, amma yawancin clip ɗin 'yan Nijar da nake kallo, ina kallon amsa suke badawa. Kenan kaga akwai wanda maybe ya zage su ko ya faɗi wani abu a kansu wanda ba su ji daɗi ba, suke bada amsa. So ina so mu sani 'yan Najeriya, kamar yadda fa muke da sarakuna da malamai da iyaye masu mutunci da 'ya'ya da mata da ƙanne, haka su ma fa 'yan Najeriya nan suke da wannan abubuwan. Ina so ku sani, saboda Bahaushe ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu duka ba. Idan muka zubar da mutuncinmu a gurin 'yan Nijar, to ban san inda za mu je mu gyara shi ba. Saboda maganan gaskiya shine 'yan Nijar suna da matuƙar karamci, ƙarshen karamci. Ni da na rayuwa da su ko kuma nake yawan shiga nake sabgogi da su, ni na ga karamci. Ban taɓa ganin rashin mutunci a gurin ɗan Nijar ba wallahi, tun da nake kusan over 20 years a career ta, ina ga na je Nijar zai kai so 20 ko so 10. Wallahi kullum babu wani ɗan fim ɗin da zai iya ce maka ya shiga Nijar an wulaƙanta shi. In ban da yanzu da aka fara irin waɗannan maganganu na ƙasƙanci, ba su da ilimi kaza, ba su da kaza, duk yadda kuke tunanin 'yan Nijar wallahi sun wuce nan.
Su ne cikakkun wayayyu, saboda shi wayewa ilimi kenan. Waye magana kawai saboda ka sa kaya mai kyau, ka riƙe waya mai kyau, kana mota mai kyau, kana zuwa clubbing, kana zuwa kaza, shine wayewa ba. A'a, in mutum ya sami ilimin yadda zai rayuwar duniya, shine wayayye. Sai dai ya ra'ayi ya ce ba zan yi yadda mutane suke tunanin yi ba. Don haka, don Allah, don darajar ma'aiki, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu daina zagin mutanen nan. Mutanen nan masu mutunci ne, mutanen nan masu karamci ne, musamman Zabarmawa wannan da kuke gani. Mun yi rayuwa da su tun farko, wallahi ba su da matsala. In fact, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ci gaba a kasuwancinmu na harkar fim. Don haka, don darajar ma'aiki, mu daina zagin juna, mu riƙa karrama juna, mu riƙa yi wa kowa fatan alkhairi. Na gode.